To, taken karatunmu na yau shine mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri. Saboda haka ni Yahaya Masussuka, in dai kan in faɗi gaskiya ne, ka san dai ban tsoron zagi ko tsinuwa ko habaici, duk abin da za ka yi maimai ne za ka yi. Yanzu da za ka tsine man don na faɗi gaskiya, na san tsinuwa ka bata da masauki, ta wani ta riga ka, sai dai ta bi layi ta hau kan ta wani. Saboda mun riga mun ƙuna, ba mu tsoron ƙauri. Tunda abu ne bana shekara 30 muna yi. Tun zamanin mulkin Babangida, tun 1992. Saboda haka shi karatun yau, me yasa takensa ya zama mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri? Saboda karatu ne na shirya ma abubuwa guda biyar da za su biyo bayan shi. Na ɗaya, na shirya ma zagi, ina maraba da shi. Na biyu, na shirya ma tsinuwarka, ita ma ina maraba da ita. Na biyu da na uku, da wanda zai ce ai wannan da ji Yahudanci ne, shi ma mun shirya mashi, muna maraba da shi. Da wanda zai ce a'a, wannan kwangila ce aka ɗaukai don ya rusa musulunci, kai ma ina maraba da kai. Da wanda zai ce a'a, ai duk wanda ya faɗi haka ai ya kafirta kuma ai ya riga ya kafirta, kai ma muna maraba da kai, saboda mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri. A kawo ruwa a aje nan. Dalili shine saboda mun ga ga wasu hadisai nan gurɓatattu waɗanda aka jingina wa Annabi Muhammad, wanda in dai muka bar hadisan muka ƙi yin magana, to na gano hadisan sai sun halakar da mu, sun kai mu sun baro. Daga ciki akwai wanda Imamu Zahabi ya ruwaito shi a ciki, ya kawo shi a cikin littafin shi Almizan, da shi da sauran masu hadisai da dama. Hadisin shine: ja'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam faqala inni faqirun, qala tazawwaj, thumma ja'a ba'da zalik faqala inni faqirun, qala tazawwaj, wa hakaza ila an tazawwaja rabi'a. Shi hadisin ɗaya daga cikin wanda zan kawo, zan buga misalai da guda biyu, cewa wai wani mutum ya zo wajen manzon Allah, sai ya ce ma manzon Allah, talauci ya ishe ni, ya yi man yawa. Sai manzon Allah ya ce, to tun da talauci ya ma oba, je ka yi aure. A'a. Sai ya je ya aure, talauci maimakon ya ragu sai ya ƙaru. A'a. Ina ruwan? To, ana nan sai ya je auren, da ya auren sai ya dawo ya ƙara cewa talaucin nan fa ƙaruwa ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce mashi, tazawwaje, ka ƙara wani auren. Da ya je ya ƙara, sai talauci ya ƙara ƙaruwa. Ta uku, wai wa haka za ila an tazawwajar rabi'a. Haka ya ci gaba da yi sai da ya mata huɗu, duk manzo Allah yana ce mashi, je ka ƙara aure. To Allah gafarta malam, Ƙur'ani da Allah ya gaya mana littafi ne na masu hankali. Kai wannan magana ina ta kama da hankali? Saboda haka wannan hadisin ba ruwan manzon Allah da shi, ƙaga mashi aka yi. Ka san sharrin da wani ke yi, da mun ce wannan hadisin ƙarya ne sai ya ce kaji sun ƙaryata manzon Allah. Saurara ka ji da Allah, magana ce muka ce ƙarya ne, bai faɗa ba. Mutai hadisi na gaba, shi kuma shi ma Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ma ya ruwaito. Ma'ana Bukhari ya kawo shi a littafin shi na Sahihul Bukhari daidai kan lamba hadisi na 5357. Shi kuma Muslim ya kawo shi hadisi na 1466. Ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasiru bikumul anbiya yawmal qiyama. Akwai kuma ruwaya fa inni mukasiru bikumul umama yawmal qiyama. Akwai ruwaya fa inni mukasiru bikum Yawmal qiyama. Ya zo da ruwaya guda uku, kuma duka ma'anar shi ɗaya ne, cewa wai ku yawaita aure, ku haifi ‘ya'ya kwatsa-kwatsa, ni annabi zan yi alfahari ne da yawan jama'a ranar tashin kiyama. To saurara ka ji, ni abin da nake so tambaya ta a nan, shin irin waɗannan ‘ya'yan da ake haihuwa, ‘yan kidnapping da ‘yan ƙwaya da ‘yan sholi da ‘yan fashi da karuwai da ‘yan sara suka da ‘yan daba, shin da irin sun ne annabi zai yi alfahari koko da ‘ya'yan ƙwarai masu tarbiyya? Kenan ya kamata mu kalli wannan magana cewa wai ku yawaita aure, ku haifi ‘ya'ya kwatsa-kwatsa, wai in kuka tara ‘ya'ya annabi zai yi alfahari da su. Maimakon a yi ma magana yadda ake tarbiyyantar da ‘ya'yan, da yadda ake nuna masu addini, da yadda ake koya masu sana'a don su dogara da kai, sai aka ce a'a, yawaita ‘ya'yan. Shi yasa sai ka ga mutum yana sai da kwakwa a bakin titi, ko yana tura baro, ko yana gasa kihi, ko yana gadi, ko mai kasa mangoro, sai ka gan shi da mata uku yana ta zazzago ‘ya'ya, ba ruwan shi. E, bai damu da magana ya za su yi ilimi ba, shi kawai abin da yake sai dai ya kwankwatso ya zubo ma duniya ta fama da su. Saboda mun cuɗanya addinin tare da al'ada, mun cuɗanya shi da son rai da jahilci. Za ka ga mutum ana bin shi kuɗin makaranta ko bai biya ma 'ya'yan shi ba, makarantar addini ko ta zamani, ga kuɗin makaranta ana bin shi, amma sai ka ji labari ga can zai ƙara aure. Ga kuɗin makaranta ana bin shi bai biya ba, amma wai shi ne zai ƙara aure. Kaga wannan zahiri mahaukaci ne. Kai in aka sa kama ka kamo mahaukaci kana tsallake shi, to kai ɗin ma mahaukacin ne. Kuma da za ka yi mashi nasiha ka ce habawa ne, yanzu tun da kana da mata da 'ya'ya ka tsaya ka tarbiyyantar da su, sai ya ce to kawo man aya da ta hana in ƙara aure. Allah ba huɗu ya ce in yi ba. Eh, ai saboda nan son rai shine sai ya ce kawo aya. Ba aya da zan kawo ma, amma akwai aya da ta ce duk wanda ya haifi ɗa bai tarbiyyantar da shi ba wuta yi. Ai nan da yake son rai shine zaka samu a kasuwancin shi yakan yi ƙarya, yana ɗan ha'inci da saba alƙawari. Can ba zai ce ma kawo aya ba, can ma dalilin son rai shine ya yadda ma ya ciyo haram ya ci da 'ya'yan, can ba zai tambayi aya ba, ai son ran shi ne can. Da haka zai yi kwashe-kwashen matan ma ya auro guda huɗu wanda dukkan su kwashe-kwashe ne, in zaka dunkule su ba su kai mace ɗaya ta kirki ba. Ko ya kwankwatso 'ya'ya 10 wanda in zaka game su ba su kai ɗan ƙwarai mai tarbiyya na kirki ƙwara ɗaya ba. Shi ga lissahi kawai yake da 'ya'yan, sai ya ce ai 'ya'yan, ai wannan akwai mace tsakanin su, wane ke gehe, wai duk a lissahi zai yi. Ba dama ya ce ma ɗayan ai ya haddace Qur'ani, guda digiri gare shi akan harkan magani, ko guda yana da digiri akan injiniya. A'a, sai dai ya ce maka ai ita wannan ta tsakiyar 'ya'yanta bakwai akwai mace gaban wane. Shine kawai lissafin shi na banza da wahi ne. A'a, to kafin komai, kafin in shiga wannan karatun, akwai abubuwa guda uku da nake so a gane matsayinsu a musulunci kafin mu shiga karatun. Abu na farko shine, a musulunci akwai abin da ake kira wajibi, akwai abin da ake kira haramun, akwai abin da ake nufi kira da halal. Wajibi, haramun, halal. Wannan abubuwan guda uku su ne kundin karatunmu na yau. Duk wanda bai gane su ba to bai gane abin da muka yi hammu tashi. Gara tun nan ka tsaya ka shirya ka gane su. Menene wajibi? Shi wajibi yana da buƙata zuwa ga aya. Duk abin da aka ce ma kaza wajibi ne, to dole a kawo ayar shi. Kamar yanzu misali, sallah wajibi ce, azumi wajibi ne, biyayya ga Annabi Muhammad wajibi ne. To duk abin da aka ce wajibi ne akwai aya, kamar wa aqimus salata wa atuz zakata wa atiur rasula.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Kaga in na ce biyayya ga Allah da manzon Allah wajibi ne, hidda zakka wajibi ne, sallah wajibi ne, kenan in baka yi su baka aikata zunubi. Shine wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, kaga umarni ne. Wa atuz zakata, ku ba da zakka, wajibi ne. Wa atiur rasula, ku yi wa manzon Allah da'a, wajibi ne.
To wannan shi ake kira wajibi. Duk abin da Allah ne ya ce a yi kaza sunan shi wajibi, in ba kai ba kayi laifi. Ɗaya kenan. Sauran wane? Haramun. Ba shine na biyu ba? Haramun shine kuma abun da Allah ɗin ya hana wannan abun. Kamar misali in ce shan giya, caca, bautar gunki. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Fajtanibuhu. Kaga da Allah ya lissafa giya, ya lissafa caca, ya lissafa bautar gunki, sai Allah ce fajtanibuhu. Ku nisanci wannan abun. Kenan wannan abun shi haramun ne, yana da buƙatar aya. Duk abun da aka ce haram ne dole sai ka kawo aya. Haka abu ma in ka ce wajibi ne dole a tambaye ka aya. Kamar yanzu in ka ce man naman alade haramun ne, tun da ka ce haramun sai in ce to ina aye, dole. Ya ce hurrimat alaikum
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
kaji wa lahamul khinzir yana daga cikin hurrimat, kenan haramun ne cin naman alade. Mun samu wajibi, mun samu haram, saura kwara ɗaya sunan shi halal. To shi halal bai da buƙata aya a addinin musulunci. Idan aka ce halak ne abu, to jahili kaɗai zai ce to ina aya da ta ce wannan abu halak ne. Bari in ma misali yadda zaka gane. Kamar yanzu ina isowa kawai sai ka daho shinkafa ka kawo man da miya, kila ma ka sa salad a kai. To da aka kawo wannan shinkafa, na zo zan ci shinkafa sai ka ce saurara, ina aya wadda ta ce shinkafa halak ce? Kenan ita halak, in dai ba ayar da ta haramta abu to ya zama halak. Me ke sa abu ya zama halak? Rishin ayar da ta ce haram ne. Ina fata an gane. Shi kenan yanzu ka kawo man tuwon masara da miyar kuka ko ta taushe, na zo ci ka ce ah to algafta malam, ina aya da ta ce wannan tuwon halak ne? Ko ka daho man naman kaza, ko ka gasa, ko ka soye, ko ka dafa, kawai ka kawo man farfesun kaza, sai ka ce to yanzu wannan kaza da zaka ci, ina ayar da ta ce naman kaza halak ne? Duk duniya baka samun aye, ya aka yi ta zama halak? Ba ayar da ta haramta abu. Ko yanzu nan ka kawo lemu, fanta, wannan mirinda ne, wannan coke, ai na ga ɗazu duk kun kawo su. To yanzu sai in ce yanzu Malam Yusuf da ka kawo man wannan kaza, ko ka kawo man lemu, fanta ko mirinda, ina aya da ta ce halak ne a sha wannan fanta? Za a samu aya? Kenan yadda abun yake yan uwa, komi na duniya asalin shi halak ne. To ina ake samun haram? Wanda aka waro aka ce kaza haram ne. Ita halak, komi na duniya halak ne, amma inda ake zama abu ya zama haramun sai a ambace shi a ce kaza haram ne, to ya fita layi. Shi yasa aka ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Kenan da aka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duk duniya, sai aka ce kulu mimma fil ardi, ku ci abin da ke bayan ƙasar nan gabaki ɗayan shi halalan, halak ne, ɗayiban mai daɗin ci, don haka komi halak ne. Kenan cikin halak ake tsago haram. Ita haram ɗin sai Allah ya ce to kaza haram ne, shikenan wannan ya hita layi. Amma duk wanda ba a sanyo shi layin haram ba to ya zama halak. Da haka kenan yanzu in na ce abu haram ne za a nemi ni aya ko ba za a nema ba? In na ce abu wajibi ne za a nemi aya ko ba za a nema ba? To in na ce abu halak ne za a tambayan aya ko ba za a tambaya ba? Kenan duk wanda ka yi abu ya ce ka ce halak ne sai ya ce a'a haram ne, to shi ake bi aya. Kai da ka ce abu halak ne ba abin ka aya. Wanda ya ce a'a ba halak ba ne, kenan ya sa shi layin ina? Shi abin da ake nufi halak wato abin da ba laihi in ka yi shi. Amma in wani ya nemi ya kawo shi ya ce wannan abin laihi ne, to shi ake bi aya, dole ya kawo aya. Yana gaza kawo aya, kai automatically shikenan abin ya koma halak. Nan shine tushen karatu. In kun gane mu ci gaba, in ba ku gane ba in tsaya in ta magana dole har ku gane.
Kai kanka mai saurare ta waya, idan yanzu ba natsa kake ba, kashe karatun sai ka natsu a ɗaki ka tsaya ka ji shi, don babban karatu ne yau, ba ƙarami ba ne. Kowa ya samu wuri ma ya natsu, ba abin sauri ba ne yau. Mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri. Saboda haka da ka ce abu halak ne, wanda ya tambaye ka aya, yi mai maki ka ce Allahu akbar, kaga jahili. Mun ƙuna. Idan abu yana cutarwa, to dalilin cutarwa shi kuma yana layin wala tulqu bi aidikum ila tahluka, wannan ya zama haram. Ina fata an gane. In dai an gane nan din, to mu ci gaba. Maganar ita ce, akwai maganar da na daɗe wajen shekara 20 ina raragehe. Yau tun da mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri, kamar yadda hadisan can suka ce ku yawaita ‘ya'ya, hadisan da aka yi wa manzon Allah ƙarya aka jingina mai, wai ku yawaita ‘ya'ya, manzon Allah zai alfahari da ‘ya'yan, ku auri mata kwatsa-kwatsa, wai manzon Allah zai yi alfahari. To a addinin musulunci, a ƙur'ani, kana da mata ba wai da lalura ba, kawai kai niyya cewa dalilin rishin lokaci na da wadata ta zan haihi gwargwadon abin da zan iya tarbiyyantarwa, ka yi tsarin iyali, halak ne ba haram ba ne. Ba da lalura ba. Raragen da muke shine za mu ce a'a, in akwai lalura ko tana gwanne, ba wannan. Yau mun kuna. Kawai kai niyyar tsayi, wato tsarin iyali, ka haifi abin da kake iya tarbiyyantarwa, halak ne. Yanzu tunda na ce halak ne, wa ake bi aya? Tunda na ce halak ne, wa ake bi aya? Wanda duk ya ce haram ne shi zai kawo mana aya. Ina fata an gane. Duk ayoyin da ake karantawa kan abun, a ce ai wa izal mau'udatu su'ilat wala taqtulun nafsa allati harrama Allah wala taqtulu auladakum, yau duk za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya. Mun kuna duk fassara su wannan ayoyin da ake fassara, wallahi ba daidai ake fassara su ba. Yau mun kuna ba mu tsoron ƙauri. Ka san sadda muka yi wa'azin tarbiyya tafi kayan ɗaki, shi ma an yi cece ku ce kayya kayya. To yau in na gama wannan wa'azin, sama ta rikito ta faɗo. Ba cece ku ce ba, sama gagagaga kawai aji ta gaggabo ta faɗo. Mun riga mun kuna. Daga yau ma goge lamba ta, saboda mun kuna ba mu tsoron ƙauri. Gaba kaɗan, a kowane lokaci ayoyin da ake kawowa su wala tulqu bi su wala taqtulun nafsa lati harrama Allah, za mu biyo kansu ɗaya ba. Amma idan kana da wadata kuma kana da lokaci da zaka iya tarbiyyantar da aka da abun da ka haihuwa, babu laihi, kana iya auren mata huɗu ka haihi ‘ya'ya 100, halak ne. Matuƙar kana da damar da zaka ba su ilimi ka tarbiyyantar da su, ba za su zama matsala ga al'umma ba, wannan babu laifi. Ina fata an gane. Amma matuƙar baka da dama da wadata da lokaci da zaka tarbiyyantar da ɗan da ka haihuwa, to kai baka cancanci ka haihi ɗa ɗaya ba ma a duniya. Domin hatta auren sai da Allah ya taka ma burki. Farko a tsarin aure ya kawo maka tsari, ya ce fankihu ma tsaba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Fa in kif
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Mun kuna ba mu tsoron ƙauri. Allah ce fankihu ma tsaba lakum, ku auri abin da ya maku daɗi a rai, minan nisa'i, na mata. Nawa? Masna, idan kuna da dama ku auri mata biyu. Wa thulatha, in kuna da dama ku auri mata uku. Wa ruba'a, in kuna da dama ku auri huɗu. Amma fa in khiftum Allah ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba, adalci na zuciya da rayuwa da taimaka masu da yin adalci a tsakaninsu, baka cutar da kowa ba, da kuma wadatar da za ka ciyar da su ka shayar da su, shi ma yana cikin adalci. Fawahidatan, to ku auri ɗaya. Ashe nan tsari ne Allah ya baka, tsari ne lahiyayyen shi. Aka ce wa huɗu ko biyu ko uku, aka ce in ma baka iyawa ɗaya, nan ba tsari ba ne. Sai aka ce kai ɗayan ma in ta ma girma, aw ma malakat aymanukum, ku auri rabi. Ya ake auren rabi? Shine ku auri baiwa. Yanzu tunda ba baiwa, shine irin yar aiki ɗin nan, je kana yinka ka same ta ka lallaba da ita, wadda ba ta da galihu. Ina fata an gane. A nan sai Allah ce kai Idan wannan rabin ma baka iya aurenta, Allah ce to kai baka cancanci aure ba, ka kame ma kakkai auren, jira tukun har Allah ya baka dama. Shine wal yastafifil lazina.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Yau Qur'anin za mu koma kai tsaye wanda Allah ya ba Annabi Muhammad, saboda mun riga mun kuna, ba mu tsoron kauri. Saboda haka sai Allah ce wal yasta'fifil lazina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu ikon yin aure ba, Allah ce su kame kadda su yi zina, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har Allah ya ba su dama da za su yi auren. Kenan ji tsari da Allah baka auren wasu kutum ba a kai ga haihuwa ba, auren su kutum aka ce tunda baka da dama jira har Allah ya baka damai. Domin dukkan matsalan mu da ka sani Najeriya kaf tana daga haihuwar ‘ya'ya barkatai ba tare da an ba su tarbiyya ba. Za ka ga mutum shi kan shi bai da tarbiyya, yana da buƙatar wanda zai mai tarbiyya, amma take sai ka ga ya auro mace, shi bai da tarbiyya, amma ga ya can ya haihi ɗa. Kuma wancan ɗan ba mara tarbiyya ya haihu shi ba, to shi ma ga ya can ya ƙara haihuwar wani. Saboda haka dole ka ga kidnapping, dole ka ga sara suka, dole ka ga daba. Saboda mai buƙata a tarbiyyantar da shi ne, shi ma yana da buƙatar mai shirya da shi, ga ya can ya haihi ɗa, shi ma wancan ɗin kuma ga ya can ya haihi wani. Kuma ka sani kuskure ne wannan da in ka riga ka yi shi bai gyaruwa. Bai gyaru. A ce yanzu nan ka samu jarabta, ka yi aure barkatai ba natsuwa, ka haifi 'ya'ya 20 marasa tarbiyya, to ba kuskure ne kawai da zaka gyara shi yau yau ɗin nan ba fa. In ka riga kai wannan kuskuren, yanda ka san mutum ne ya fahimci gaskiya ranar tashin kiyama. Ko an yi wa'azin yanzu ka fahimta ka gane, bai ma amfanin komi. Billahi lazi bai ma amfanin komi. Mun kuna ba kaya ne da ake aje su a huta ba, da ka haifi 'ya'ya kwatsa kwatsa babu tarbiyya, ba ka iya aje wannan kayan ka huta. Domin ita halak da muka ce tana haihuwar wajibi. Ai halak ita ce abin da aka ce babu laihi ko? To ka ɗauki wannan abubuwan guda biyu duk sa su mizani ɗaya, da auren mace da haihuwar 'ya'ya. Asalinsu can halak ne ba wajibi ba ne. Don haka matan nan bai zama wajibi ka ɗau ɗawainiyarta da wahalarta ba sai da ka aure ta tukunna. Bai yiwuwa kawai a gaɗiya wani gida sai a ce duk ɗawainiyarta duniya ta hau kanka. Sai da ka auro ta, ana ɗaura auren nan, to duk wannan abun ya roso ya faɗo maka. Kenan asalin abun halak ne, kan ka auro ta abun bai sauka kanka. To haka su ma 'ya'yan da ke duniya, duk ɗan da ka sani ba wanda ya zama wajibi dole, kahin ka haihe shi bai zama ma wajibi ba. Sai kan ka haihe ba kana zane lahiya ba? Zaman ka lahiya haka ka haihe shi. To kana haihuwa shi duk ɗawaine shi ta duniya ta hau kanka. Kenan ka ɗauki abun a matsayin kan ya zo kanka da ba wajibi ba ne. Shin zan tambaye ka, yanzu kai kana tsammanin a lahira Allah zai maka azaba akan baka da yawan 'ya'ya, a kira ka a yi ma hisabi a ce kai 'ya'yanka nawa? Ka ce huɗu ne, a ce kai duk zaman da kai 'ya'yanka ku kai shi wuta. Kana ga za a yi haka? Amma za a yi maka azaba kan ka haihi ɗan baka tarbiyanta da shi ba. Wannan wajibi ne. Ashe ka gane halak ɗin ce take haihuwan mi, take haihuwan wajibi. Mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri. Saurara ka ci. Tun da ka tabbata Allah ba zai maka azaba dalilin baka haihi ‘ya'ya ba, amma zai maka azaba akan baka tarbiyyantar da su ba. Kenan wane ne wajibi? Tarbiyyantarwa ko haihuwa, wane ne ya zama wajibi wurinka? Domin duk ‘ya'yan da kake ganin sun zama mana matsala Najeriya, ba wata ƙasa ke haiho mana su ba, mu ke haihuwa abu mu da kanmu. Duk ɗan ta'addan da aka kama ɗan Najeriya ne. Ko kaga an kama wani an yi hira da shi yana cewa shi ba ɗan Najeriya ba ne, daga wata ƙasa yake, da haɗin bakin ɗan Najeriya ya shigo ƙasai. Ina fata an gane. Sai a ce a'a, to ai abin da yasa su ƴaƴa idan kana haihuwarsu baka san wanda zai amfane ka ba. Ni na sani malam, ɗan kirki shi zai amfane ka, ɗan banza kuma wallahi azabtar da kai zai. In baka sani baka tambaya mana. Ha, ƴaƴa kana haihuwarsu baka san, ni na san wanda zai amfane ni. Ɗan kirki shi zai amfana, ɗan banza kuma ba zai man amfani ba. Ka riƙe wannan, in baka sani ba daga yanzu ka riƙa tambaya ta, ka ce wai wani ɗaki amfani, zan gaya maka. A'a, saboda ai mun riga mun ƙuna.
Ba mu tsoron ƙauri. Annabi Zakariya bai roƙi ɗa ba ne? Wani iri ya roƙa? Ya ce wa inni khiftul mawaliya.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Kaji cewa ya wa inni khiftul mawaliya min wara'i. Ya ce ina jin tsoron wanda zai gaje ni a bayana, kar in mutu bani da magaji. Ya ce wa kanat imra'ati aqiran, gashi matata bakararra ce, ba ta haihuwa. Ya ce fa habli min ladunka waliyan, Allah ina son ka ba ɗa na kirki. Ya ce ya risu ni ya gaje ni, wa ya risu min ali Yaqub, kuma ya gaji mutanen Yaqub. Ya ce Allah irin ɗan da nake so, waje alhu rabbi radiyan, Allah ka sanya shi ya zama yardadde ne, ka yarda da shi ya yarda da kai, shi nake so ka ban. To ya kai bai ce a ban ƴaƴa da yawa saboda in yi alfahari da su ba.
Ɗan kirki yake so.
Ɗan kirki ya nema. Eh? Kuma ɗan ɗaya fa aka bashi amma ya zama tangan da dubu. Saboda saurara ka ji, alfahari da yawan ‘ya'ya ma, mutum ya zo ya riƙa cewa ‘ya'ya na kaza ne, bai lissafa kwalitin su da tarbiyyan su da zaman su na kirki, kawai shi adadi yake ma magana. Da an fara magana mutum ya ce kai ‘ya'yanka nawa, mutum ya ce ni 17, ce ashe ina gaban ka ni 20 gare ni. Allah ya ce harkar jahilai ce wannan. Ya ce i'lamu annamal hayatud dunya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Ya isa kaji wata kasurun fil amwali wal auladi. Mutum ya zo yana lissafa yawan ‘ya'ya kawai, bai magana akan irin tarbiyyar da suka samu da kasancewarsu na kirki da iliminsu. Allah ce wannan jahili ke irin wannan magana. Shine wata kasurun fil amwali wal auladi. Amma mutanen ƙwarai in za su roƙi zuri'a, saurara ka ji irin roƙon da suke, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
Da kyau.
واجعلنا للمتقين إماما.
Kaji mutanen ƙwarai su ca suke rabbana ya Allah hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin. Allah zuri'an mu muna fata ka ba mu wanda za mu gani mu yi farin ciki, mu ga ɗan nan na kirki ne, mai addini, mai ilimi, mai sana'a, mai dogaro da kai. Allah ba mu ɗan ƙwarai don mu gan shi ran mu ya sanyi. Ya ce wace alna lil muttaqina imaman, ka sanya mu zama mu ne jagororin masu tsoron Allah. A ce ga zuri'arka, ƴaƴanka da jikokinka duk mutanen kirki ne, kuma kai ne babba gidan. Allah ce wannan abun farin ciki ne a rayuwa. Ina fata an gane. Kullum in za a yi ma misali sai a ce a'a, ai ba yawa ba ne matsala, ga mutanen China amma ba su da 'yan ta'addanci, suna da yawa sun lullunka mu. Saurara ka ji don Allah malam. Mutanen China za ka samu kowane adadin al'umma akwai masu lura da su. Za ka samu in mutum talaka ne mara shi, za ka gan shi da 'ya'ya biyu zuwa uku. To 'ya'ya biyu zuwa uku nan su gare zai tsare su, ya tarbiyyantar da su, ya sa su su yi ilimi. Kuma ba ƙasar da ke da yawan masana'antu kamar ta. Ko cikin gidanka yanzu in ka diba sai ka ga abin da aka rubuta made in China. Kowane gida da ke akwai Najeriya wallahi sai ka ga abin da aka rubuta made in China. Technology kenan, kowaɗanne al'umma ƙwara biyu akwai mutum da ke kula da su, yana lura da iliminsu, kuma suna da wurin da za su yi sana'a su nemi taro da kwabo. Ba irin nan ba ne taron tsintsiya ba shara, za ka samu mutum 100 sun jingina ga mutum ɗayan da shi ma ga wani ya jingina. Kuma kakka taɓa ɗaukar kanka banza, kai ɗin da kake ganin kanka, za ka iya haihuwar mahaddacin Ƙur'ani, za ka iya haihuwar injiniya, za ka iya haihuwar likita, za ka iya haihuwar profesa. To yanzu ya aka yi kaga cikin ‘ya'yanka ba wanda ke da digiri kan ilimin addini, ba wanda ke da digiri kan ilimin zamani, ba profesa, ba likita, ya aka yi haka ta faru? Kakka taɓa jingina abun ga ƙaddara, laihinka ne. Ka kai ‘ya'yan makaranta ne, ka biya kuɗin makaranta aka ki koya masu? Duk ɗan da ka gani yana da ilimin addini, yana da ilimin zamani, me ya hana ka ga wannan ilimin a jikin shi? Kuskuren mahaifin shi ne. Dalili, saboda kai ka damu ne, ka karkata ne ɓangaren yawan haihuwai, baka karkata ɓangaren ilimtar da su ba. Da ka karkata ɓangaren haihuwa, ba kana da 'ya'yan gasu nan kwatsa-kwatsa ba? Da ka karkata ɓangaren ilimtar da su ma, da akwai masu ilimi cikin 'ya'yanka. Yanzu ni ba ya haya masu suka ba, Ka tabbata da ban je makaranta ba, da yanzu ina nan ina gararan ba cikin zaune gari banza. Ya aka yanzu nake wa'azin nan dalilin makaranta da naje. To haka duk wani likita da ka gani cikin asibiti, da bai je makaranta ba, da yanzu yana nan cikin yan gari. Duk wani injiniya da ka gani ya burge ka, da bai je makaranta ba, da yanzu yana nan yana gararan ba cikin gari. Duk wani profesa da ka ji a jami'a, da asali bai je makaranta ba, da yanzu yana nan cikin yan gari. To kai ya aka kake cikin yan gari? Rishin halartar makaranta. Ya aka ƴaƴanka ciki ba wanda ke da ilimin zamani, ba mai na addini? Rishin kai shi makaranta ne. Ashe ya aka kai ka damu da adadi ne, baka damu da ilimtarwa ba. Mun kuna. Na fata an gane. Amma wannan muna magana da kai ɗin idan baka auri jahila ba. Don idan ka sake ka auri jahila, kana kawo mata wannan magana, idan ta ga ba ta iya ƙalubalanta ka, ka yi ƙarhinta, kila ka hita wadata da sanin ya kamata, ka hito gidan ƙwarai, ita kuma ka san iyayenta da naka akwai mutunci, ta ga cewa ba za ta iya ƙalubalantar ka ba. To hanyoyin da ake bi don yin tsarin haihuwa, kila likita zai baku shawara allura, a'a, ko zai baku shawara magani, ko kuma wata roba da ake sawa. Idan ka auri jahila, kewayewa za ta yi bayan an sa robai, sai ta je a cire mata robai. Ana zuwa da ta samu ciki ta haihu, da ita za a zo ana mamaki, ana ikon Allah, ashe abin da Allah ya nufin kaddara a same shi ba wanda ya sai hana. Allahu akbar. Amma ba kowa za su yi ma haka ba, sai in sun lura kai din gara ne, gara ka sani. Wallahi da ita za a kewaye ana Allahu akbar, kaji ikon Allah, da yake Allah ya nufa ba wanda ya sai hana. Ce yanzu wannan rabin ba ya kashe wani ba. Saboda ai su kullun lissahin su tserar suke yi na rabon gado. Idan wannan ta haifi 'ya'ya bakwai, to waccan ƙoƙari take ta haihi 10, saboda in ka mutu wurin kasa kayanka ta yi samu da yawa ita da 'ya'yanta. Lissahin suke na malam, in baka sani ba in gaya ma. Kuma ai abin da ya zama bala'i yanzu, gidan mara shi ma wanda bai da abin da za a gada, wannan lissahin ake gidan shi. Ka san ko kaga ana wannan lissahin gidanka, ka shiga uku. Mun kuna ba mu tsoro, lissahin su na zancen gado ne malam. Kuma da abin ya zama bala'i har wanda bai da komi ma sai a ce maka a'a, to ai su yawan ƴaƴa rahama ne. Malam, riƙa samun sharadi, yawan ƴaƴa na kirki rahama ne, ƴaƴan banza kuma azaba ne. Dole ka karkata wajen maganar ya za ka ba su tarbiyya. To kai saboda rashin kan gado irin naka, kai fa talaka ne, yau kake hita ka nemi abin da zaka ci, amma ka tara 'ya'yan mata uku, waccan ta haihi bakwai, waccan tana da 10, waccan tana da 8. To gaya mana matsayinka na talaka, ya za ka yi ka haɗa su ka ba su ilimi na kirki? Ka san dai in ka ware 'ya'yan ɗaya ka sa su makaranta mai tsada, yaƙi ka kira. Saboda haka dole ka basu su zama 'yan jari bola. Mun ƙuna. To kai yanzu saboda Allah ba za ka tausaya ma kanka ba, da kai da 'ya'yanka kun zama abu iri ɗaya. Kai an samu kuskure, ba kai ilimin addini ba, ba kai na zamani ba, baka da ilimi na sana'a mai kwari, kuma 'ya'yan da kake haihuwa ma irin ka kake haihuwa. Yanzu kai ko da babanka ya samu kuskure bai sa ka kai ilimi ba, dan me za ka maimaita kuskuren mahaifinka? Me dalili? Za ka ga mutum ƙarara yana da mata ba bai da ita ba, amma sai ka ga ya ciyo bashi wai zai ƙara aure. Ba bai da mata ba, yana da mata, yana da kuma 'ya'yan shi biyu ko uku, amma sai kaga ya je ramcen kuɗin suna, ga matar shi ba, ga kuma 'ya'yan shi biyu zuwa uku. Kawai sai ka je ya je yana neman ramcen kuɗin suna wai a ramta mai. Duk duniya ba mai laifi kamar wanda ya bashi wannan rancen. Yo kai da yanzu baka da kuɗin suna, kana da ƴaƴanka kuma maimakon ka ba su ilimi ka tarbiyyantar da su, amma kai ne ka kawo sabo yanzu wanda baka da kuɗin suna, wa ya sa ka kai hoi? Mun kuna. Saboda haka tarbiyya za ku tasa gaba. Abinda Allah ya baka yi ƙoƙari ya za ka tarbiyyantar da su, ka ba su ilimi su yi maka amfani kuma su amfani al'umma. Ba irin da ba ne yanzu wani bai ma wani haihuwa. Da idan kuna da wani mawadaci a gidanku, he ka koma gehe ka ta zazzago mai ƴaƴan shi kuma ya ci gaba da tarbiyyantar da su, yana sa su ilimi da sauransu. Yanzu kowa ta kanshi yake malam. Billahi lazi.
Kowa ta kanshi yake yanzu. Mun kuna. Ai bai kamata ka ji tausan wanda bai tausan kanshi ba, da ya tambaye ka ka hana shi. Da za ka ji tausan wanda bai tausan kanshi? Me dalili? Zuga shi kake yi fa kenan. Bari buga maka misali yadda zaka gane. A matsayinka na talaka, kai ka san talaka ne kai. Sai ka zo ka haifi ‘ya'ya biyu zuwa uku. Alal misali, kana da ƙane shi ma ya haifi biyu zuwa uku. A batta ɗaya Allah ya ƙari kwanan shi. Shi wanda ke da ukun nan zai iya ɗauko ukunka, ɗan sauran abun da ka bari na gadon nan zai iya sa su makaranta kuma ya ɗauko ya haɗe da ‘ya'yan shi shida ne. Amma kai talaka ka san baka da shi, sai ka koma gehe can ka zazzago guda 20. Shi ma yayanka ko ƙaninka, shi ma talakan da ya haihu 20, mut sai ka mutu. Haɗe man su. Ba 40 kenan ba, ɗakin da za ka sa su su kwana ma baka da su. Dole ka ban ma duniya su. Shi yasa muka zama lamba ɗaya a wajen yawan bara a duniya. Lamba ta ɗaya, ba na ce maka bara haramun ba ne, amma duk yanda ka karanci son rai ba ka iya ƙilga man ita ɗaya daga cikin ci gaba. Ban ce ma haramun ba ce, amma ina so ka lissafa ta ka ce ita ba cikin ci gaba ce. Ka lissafa wani family ka ce ai gidan su wani an samu ci gaba domin duka gidan bara suke. In je ka kai ɗan son rai gaya man wannan. Ka san yau da ka zo ka fara magana cewa yawan barace-barace nan ya kamata a yi tsari karab, saboda tsabar shari sai a hito a ce ka ji maƙiyin Ƙur'ani. Wannan so yake rusa karatun Qur'ani. Kuma kana iya samun wanda yake magana bai haddace Qur'ani ba, kai kuma da kai magana ka haddace Qur'ani, amma shi da bai haddace ba saboda tsabar ɗaukar kafa shi zai fara magana, shi zai fara ya sharri. Saboda haka mun kuna. Kuma kai talaka, wannan baragade da kake yi baka karkata wajen tarbiyyar ba, kana kuntataccen gida, ka haihu ƴaƴan da baka da ma ɗakin da za su kwana. Ni in dai dan jin daɗi ne kake yin wannan, ni ban ga jin daɗin ba. Saurara ka ji. A batta irin magidanci ya hita ya ɗan sawo kayan marmari, kana da ‘ya'ya 30, da Allah irin ɗan abin da ake sauwa a leda na kayan marmari, ga yamma yadda za ka yi ka sau shi. Ai kai talaka ne dama, ta abinci kake yi, to ga yamma yadda za ka sau kayan marmarin. Bai sauwa ka ce a'a bari in sawo aful da ayaba, wallahi sai dai ka zo ma mai baro. Ya za ka yi to? A matsayinka na talaka kuɗin wannan abu wallahi ta aiki ne wurinka. Ya sutura yaro ya ɗan hito kwas-kwas a gan shi ga sutura mai kyau, ‘ya'ya 30 kana talaka, yaushe za ka riƙe musu wannan? Ɗan keke da za ka gani abun sha'awa ka sawo ma yaro, ‘ya'yan 30 ne, ga mai da za ka sawo. Ko ɗan mashin ka gan shi roba roba mai kyau ka sawo ma ɗanka, wallahi sai dai ka gani ga ‘ya'yan wasu. Saboda ga mai da za ka sawo 30, ina ma za ka ajiye su cikin gida? Kuma duk wanda ya gani sai ya ce Allah ya kawo kasuwa, ya zaton sai da za ka yi. Mun ƙuna. Kuma hatta mu'amala auren wa baka da wuri da za ka iya keɓancewa kai mu'amala auren, matuƙar kai riga kai wannan auren sai abin da Allah yi. A matsayinka na talaka baka da wurin. Saboda kullum cikin gidanka cikin hayaniya yake da yamutsi da kukan yara da kuntataccen wuri, zahi kaɗai ya ishe ku, inda za ku tsuguna ku huta ma babu. Kuma da kana da tsari, saurara ka ji, a matsayinka na talaka ka yi abin da kake iya tarbiyyantarwa. An masu ado su uku sun tafiya su makaranta, da sun tahi mai da gidan ka ruhe. Menene zai faru? To billahi azimi kai in dai talaka ne ka riga kai wannan haukan, kai da wannan mu'amala da rana haka mutu. Daren ma he kai sando he ka bi duhu. Dan wani yaron dan sharri bai tashi kuka sai aka kasa ko gado. Wai kai me yasa sakare ne? Baka ga wai ko akuya ko dabba idan ta dan daɗe bata haihu ba, ta hi kwari, ta hi cikakken lahiya, kai dole komai sai an gwada ma wai. Baka san wannan hayayyan kashe komai yake, duk wani abun albarka da ka sani gaba zai yi da shi ba. Amma shekarar ka 30 da aure, matsayinka na talaka, matan nan kullun daga goyo sai ciki. Tun da a shekara 30 ɗin nan ko lissahi za ta sai ta ce sannan ina goyon wane, ko sannan na yaye wane, ko sannan ina da cikin wane, bata taba zannawa firi ba. Dama ita bata san 1990 kaza ba, sai ta ce ina goyon wane akai kaza, a sannan cikin wane garan, sannan na yaye wane. Mun kuna ba mu tsoron kauri.
Kuma kakkai tsammanin wai banda yan boko cikin wani abu, har yan bokon akwai masu irin wannan abun. Zaka samu mutum dan boko ne, yayi aikin gwamnati ya gama, ya kai wajen shekara 70, da an sallamai daga aiki, irin kuɗin nan na sallama da za a bashi ciki sai ya ɗiba sai ya auro budurwa. Saurara ka ji, shekara shi 70 amma ciki ya ɗiba ya auro budurwa. To na farko bari maka lissahi. A matsayin ɗan shekara 70 da ya auro ya shekara 15, masu ilimin sanin halayyar ɗan adam sun ce mace sadda ta kai shekara 35, to babu sadda take da buƙata kamar wannan lokacin, don ita ta wuce sha'awa lokacin, gamsar da ita kawai take so a yi. Sha'awa wannan ta 'yan mata ce. Don haka wadda ta kai shekara 35 ita tana buƙata a gamsar da ita ne. To kai ɗan shekara 70 idan ka auro ta sadda za ta yi shekara 35, 'yar shekara 15 ne, ga yaman lokacin kai shekara ka nawa? Lokacin kai shekara ka 90, ɗari ba goma, ƙugun kake ciwo da ƙafafuwa. Ga yaman amfanin da za ka yi mata, ɓata mata lokaci kawai za ka yi, ka kashe mata rayuwa ne kawai. Ana sallama shi cikin aikin gwamnati, wuf, sai kaga ya aure budurwa. Na farko ba abin da zai faru illa iyaka kawai wannan shirmen zai ta yi mata, ya tara mata marayu. Ƙwarai kuwa ya kusa tafiya ai, da ya gama haihuwa wannan ƙananan yaran zai wuf ya mutu. Ƙwarai kuwa, ina sane, na san mutuwa lamari ne na Allah. Muna magana ne na tauhidi ba, muna magana shari'a ne ba ta tauhidi ba. Eh, ka san wani game su yake. Kuma mutanen Afirka su kaɗai suka keɓanta da irin wannan abu. Ɗan Afirka, bawan Allah, su kaɗai. Wani kuma sai ka ji yana ma bayani wai yana so a gyara kuskure da kuskure. Saurara ka ji lissafin da yake maka. Sai ce to yanzu saboda Allah, yanda mata suka yi yawa a matsayinmu na talakawa, idan ba mu riƙa aure su ba, ya za a yi da waɗannan matan? Saurara da Allah. Ka san baka taɓa ganin wanda ya karanci munafuci kamar wanda zai ƙara aure ba. In ya je tar da matar shi, gomin kake ganin shi shiru shiru, da ya zo zai kira ta ya ce to kin san wance, tsakaninmu da Allah wannan amana ce na ɗauke ki hannun iyayenki, kuma Allah ya sani muna zama na mutunci, kuma iyayenmu muna ganin mutuncin juna, kuma shi aure sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai kashe ta da bayani kenan cikin ɗaki. Da ka ji ana cewa shiru shiru ne, bari zai ƙara aure. Duk kalaman duniya ranar zai zazzage ma matai. Ina cewa ni inda kike burge ni haƙuri, kuma haƙurin ku kamar na gado ne, haka ma yake mataki. Ah! Zai tsayar. To inda suke gyara kuskure da cewa wai a gyara kuskure da kuskure shine sai a ce a'a, ai yanzu yadda suka yawa dole sai an auro dan a rarrago su. Saurara ka ji. A matsayinka na talaka da baka da shi kake nemo abin da zaka ci, sai ka zo ka auro mata huɗu. Mata hudun nan da ka auro, a batta suna gaurayawa a natsu Malam Yusuf, a batta suna gaurayawa su haifi maza su haifi mata. Su hudun nan kowace tana iya haiho ma mata biyar. Ba huɗu ka auro ba ka ce za ka rage mata? Kai sai kowace sai ta baka biyar. Ga maman da ka ɗauki huɗu nawa ka aje? To a cikin lissafi ragewa kai ko ƙarawa? Kai ne ka ɗauki huɗu sai ka aje 20. Kai mahaukacin ina ne? Baka iya lissafi ba. Ka ɗauko huɗu ka aje 20, sai ka zo ka ce mana wai ragewa kai. Saboda tsaba san rai, saboda wannan abin kai shine a ranka. Baka damu da magana ka tarbiyyantar ba. Ka yadda ka haihu mutane ‘ya'ya ba tare da maganar ya za ka yi ka tarbiyyantar da su ba. Don ina tabbatar maka, idan har ba za ka tarbiyyantar da ɗa ba, wallahi haihuwar ƙwara ɗaya sharri ne a wurinka. Dalili shine, na farko shi yaron nan da ka haihu shi baka tarbiyyantar da shi ba, na ɗaya ka cuce shi, kuma ka cuci duk al'ummar da za su rayu da shi, domin bam ka sako masu. Gari ka koma kamar can ka sako maciji. Dan shi maciji duk wanda ya gan shi kai tsaye ne, ba hannu biyu ba ne, da ka gan shi ice zaka ɗauko. To shi kuma wannan mai rai ne ka haihuwa, saboda haka da wani ya ɗauko ice ya kashe shi, ya haɗu da abu biyu. Na farko da shi da Allah akwai matsala, kuma haka shi da hukuma. Amma in maciji ne da ka sako ma mutane, da an yi kayya kayya aka kashe shi shikenan. Amma in ka haihuwa mutane alaƙaƙai mara tarbiyya, wallahi ka cuce shi kuma ka cuci duk al'ummar da za su rayu tare da shi. Ka rubuta wannan magana ka aje. To ba a gyara kuskure da kuskure.
Kuma hatta Larabawa, wannan abun da ka gani, hadisan nan gurɓatattu, wallahi al'azimi ba su aiki da su. Waɗannan hadisan da aka jingina wa manzon Allah, aka ce wai ku yawaita ‘ya'ya, ku yawaita haihuwa, wai in kuka yi haka manzon Allah zai alfahari da su, ba da wannan hadisan suke aiki ba. Domin na yi yawo cikin Larabawan, na zauna cikinsu, kuma ko Saudiya ka je nan, kai ko baka san ko ina ba, ai ka san Saudiya. Duk ƙasashen Larabawan da na zauna, wallahi ba inda suke irin wannan ɗabi'a. Sai nan gida. Kuma wannan ilimin na mutum ya haihi abin da yake iya tarbiyyantarwa akwai shi a cikin Larabawa tun kafin ma zuwan Ƙur'ani. Bari in kawo ma wani hadisi da yake hadisan ba na manzon Allah ba ne, raba mai akai, shi yasa ake samun tukka da warwara. Ai kaji wancan hadisin na yawaita ƴaƴa ko? To su Larabawa ba da shi suke aiki ba. Ga wani hadisi nan a cikin Sahihul Bukhari. Ka san ko da Qur'ani ne ai ba zai saba ba. To bari ka ji wannan hadisin, ka je cikin Sahihul Bukhari ya kawo shi, Muslim ma ya kawo shi, hadisi na 1440. Yace an Jabirin radiyallahu anhu qal kunna na'dilu wal qur'anu yanzilu law kana shay'an yunha anhu lanahana anhu al qur'an. Yace an Jabirin, daga Jabir radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata gare shi, qal ya ce kunna na'dilu, mun kasance muna ƙayyade iyali, shine mu haifi gwargwadon abin da muke iya tarbiyyantarwa. Cewar Qur'ani yanzu ga kuma Qur'ani yana sauka. Suka ce law kana shay'an yunha anhu, da wani abu ne da za a yi hani akan shi wanda ya zama haramun, lana hana anhu alquran, ai da Qur'ani ya hana mu wannan abu. To mu kuma malaman ƙasarmu na Afirka da yake ba su da kan gado, sai suka kwaso mana wancan na ku yawaita ‘ya'ya, suka ƙyale wannan, su kuma Larabawa da wannan suke aiki. Kuma saurara ka ji, ni ka san ba da hadisin na dogara ba, mi na dogara da shi? Ba ayar da ta ce haram ne. Kuma ayoyin duk da ake fasarawa yau na ce za mu yi masu tsagar rama, domin Allah ya buga mana misali ne na mata, ya buga mana misalinsu da gona. Ko ba haka ya ce mana ba? Ya ce nisa'ukum.
Nisa'ukum harsun lakum fatu harsakum an shi'tum.
Allah ya ce nisa'ukum harsun lakum, matanku a matsayin gonakinku ne. Sai Allah ya ce fa'atu harsakum, ku zo wa gonakinku annashi itum, ta inda kuka so. To yanzu a nan da aka ce nisa'ukum harsun lakum, matanku gonakinku ne, shin a gona, shin kana da ƙa'ida a gona ko baka da ƙa'ida? A matsayinka na wanda yake iya gyara kunya 100, ka gyara ta, ka sa mata taki, kai mata noma don ta yi ‘ya'ya masu kyau, shin zai yi ka ebo kunya 1000? Baka gane ba kenan. Nisa'ukum harsul lakum fa. To Allah yana ma misali da cewa ita alharsu gona wurin shuka abinci ne da inda zaka shuka abun amfani da sauransu. Ita kuma wannan gone ta mata nan kuma wurin shuka ‘ya'ya ne. Haka Allah ya tsara maka abun, nan ka shifka amfani abun da zaka ci ka sha kai rayuwa, nan kuma ka shifka ‘ya'ya. Shi yasa Allah ya ce maka matanku gonakinku ne, su gonaki ku shifka amfanin gona, su kuma mata ku shifka ‘ya'ya. Kuma ka samu kuskure wurin waccan gonai ta abinci ya yi sauƙi bisa ka samu kuskure wurin wannan gonai ta ‘ya'ya. Don idan ka zo kai shifka gona ka samu matsala ko ba a samu taki ba ko ta rikice, kana iya gaba ɗaya ka feshe ta, ka fasa wannan magana, ka sa mata wuta ma ka sake huɗa baɗi in Allah ya kai maka canza. To amma in ka samu kuskure a can fa, baka tarbiyantar da ya ba, baka nuna masa ilimi ba, ba mahaddacin Qur'ani ba, mai digiri kan zamani ba, likita ba, injiniya ba, mai wata kwakwarar sana'a, shin idan ka haife su haka wannan kuskuren kana iya bambin din 'ya'yan ka fasa kai wasu ne? Ina fata an gane. Kenan wancan kuskuren ya yi matsala. Kuma can kunna na azilu da suka ce muna ƙayyade, wato muna yin tsari na haihuwa, ga ƙur'ani na sauka amma bai hana mu ba. Suka ce da wani abu ne da ake hani kan shi, ai da ƙur'ani ya hana mu. Su yadda suke yi a lokacin ma jahiliya ce, ba zurhin ilimi. Bari in gaya maka magana ka fassara da kanka yadda suke abun. Da suka ce kunna na azilu, su tsarin da suke a lokacin shine kamar yanzu da muka ce gona matanku gonakinku ne. Idan ka zo shifka gona waccan ta zahiri ta kuya wadda ake noma gero da dawa, Shi irin a ina ake sa shi? Bayan ka sare rami sai ka zo ka sa iri a ciki ko? Ina fata an gane. To su tsarin da suke wancan lokacin, ita kuma waccan gona ɗaya, maimakon su sa irin cikin ramin sai su zudda shi waje. Je ka fassara, magana ta tsaya nan. Wani zai iya ce maka, to ai yanzu shi ai ‘ya'ya lamari ne na Allah, rayuwarsu tana hannun Allah. To ita gonar rayuwa ta hannunka take? Allah sai da ya ma bayani ya ce afara'aytum ma tahrusun.
أفرأيتم ما تحرثون.
Da kyau.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون.
Ya ce law nasha'u.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ce afara'aytum ma tahrusun, kun ga abin da kuke shifkawa na gona wannan wadda ake noma abinci? Ya ce a antum tazra'unahu, ku kuke hiddo wannan abin da kuka shifka, am nahnu zari'una, ko muke hiddo shi? Allah ce law nasha'u laja'alnahu hudaman, da mun so sai mu sa shi ya bushe, fazaltum tafakkahuna, ya'ani tandamun, sai ku waye gari kawai kuna nadama. To me yasa kake da tsari a waccan gonai ta gero da dawa, amma baka da tsari a wannan gonai wadda tafi hadari in aka samu kuskure wurinta? Me yasa a waccan gonai kake da tsari wajen adadin gonai da kuma yadda zaka sa mata taki dan sayunta su yi kwari, jikinta ya kwari, a haifi 'ya'ya masu quality? Me yasa kake da tsari can amma baka da tsari wurin waccan gonai wadda in ka samu kuskure wurinta Allah sai ya sa ka wuta? Dan ya gaya ma, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, qu anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kawunan ku da iyalanku, ku kare su daga wuta. Kenan yi me ku kare su? Ku ba su tarbiyya, ku ba su ilimi na addini, ku ba su ilimi na sana'a, ku ba su ilimi na yadda za su dogara da kansu a rayuwa. Ina fata an gane. Wal'an sawfa asdiru li hadaratikum dalail al-ulama ala tahrimi tanzimin nasal. Yanzu bari mu zubo maku dalilan malamai waɗanda suke jawowa su ce haramun ne tsarin iyali. Bari mu zubo dalilan. Mun ƙuna, ba mu tsoron ƙauri. Dalili na farko, kawo man wa izal mau'udatu.
وإذا الموءودة سئلت.
Da kyau.
بأي ذنب قتلت.
Ya isa. Allah ce wa izal mau'udatu, kaga idan wadda aka kashe su'ilat, shine aka bunne ta, su'ilat ta yi tambaya ta ce bi ayi zambin qutilat, da wani zunubi aka kashe ni. To a nan al-mau'uda, menene al-mau'uda a larabci? Bintun kanat tudfanu fi turab hayyatan mukhafatal haja aw al, shine ɗiya mace wadda aka kama ta da ranta aka ruhe ta dan tsoron talauci ko yawan wahalhalun da ake yi in an haifi mata. Dalilin haka aka rufe ta. Sai Allah ce duk matar da aka rufe ta lokacin jahiliya, duk wanda ya haifi ɗiya mace sai ya ga ai ya haiho ma kanshi bala'i, hidima kawai zai mata kuma ba za ta iya yaƙi ba. Shikenan sai a tona rami a rufe ta. Sai Allah ce wannan abun haramun ne. To bari in baka sadaka kyauta ka hada zudda ciki duk haramun ne. Shi ma na yadda 100% dan na yadda cewa ba a zudda ciki. To mu yi gaba. To ni ina maka magana kan matai ai mata tsari ya zama bata ɗauki cikin ba ma, balle har a zudda shi. To shi kuma almau'uda ana maganan mace ce da ranta dan tsoron wahalhalu yasa aka rufe ta. To wannan kuma ana magana bata ma ɗauki cikin ba fa. Ina fata an gane. To wa izal mau'udatu tana daga cikin ayar da suke kawowa. To yanzu a nan in dai aya ce wadda ta ce a'a kar ka ba matarka tsari na haihuwa, to wannan aya baka samun ta har abada. Idan babu aya wadda ta hana, ya zama mi? Ya zama halak. Halak dan haka ba ta zama haram sai ka kawo aya da ta haramta abu. Shine asalin karatun da nace sai kun gane shi mu yi gaba. Ina fata an gane. Sai aya ta biyu ya ce wala taqatulun nafsal lati.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل.
Ya isa. Allah ce wala taqatulun nafsal lati harrama Allah, Ku kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe ta illa bil haqqi, sai in ta kashe wani. To menene annafsu? Hana ɗauka ciki shine annafsu? Annafsu wa rai ne wanda har Allah ya ce annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe wani a kashe shi. Ashe annafsu rai ne. Kuma wannan numfashi ma daga nan aka samo kalmar annafsu, abin da ke yin numfashi. Shi yasa aka ce wasubhi idza tanaffas, asuba lokacin da take numfasowa aya ce. Kenan numfashi ɗin nan shine rai, shine duk wanda ya kashe rai ma kashe shi ake, inji Qur'ani, annan nafsa bin nafsi. To yanzu ka yadda wanda duk ya ba matar shi tsarin haihuwa, ka yadda a kashe shi? Kenan hukuncin kisa ne ya hau kan shi, wa ya kashe? Ba a hoyi ciki ba. Don haka wala taqatulun nafsa, duk yadda ka karanci son rai ba ta shiga wurin magana ba mace tsari. Ina fata an gane. Dan an ce wala taqatulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Ina fata an gane. Kuma abun mamaki sai a ce to kai yanzu saboda Allah idan ka yi ƴaƴa kaɗan, to in suka mutu fa? To saurara ka ji, shi Allah dama kaɗan yake da ikon kashewa, bai iya kashe masu yawa kenan. Da kai da mahaihiyarsu da wama za ku yi ku a bata 100 kai wayan Allah ya kashe suwa ko bai iyawa shi he kaɗan. Akwai wanda sai ya gama haihuwa ‘ya'ya, zai haihi ‘ya'ya 5, 6, 7, 8, 9, 10, duk su riga shi mutuwa. Ni na ma san wasu ba a yi. Da haka in za ka kawo babin ƙaddarar mutuwa, kakka saman kaɗan, ba wanda Allah bai iya kashewa. Jariri an kashe shi, tsoho an kashe shi, ba wanda Allah bai kashewa shi. Da haka wajibi tarbiyyantarwa ga duk wanda ya haifi ɗa. Gaba akwai wala taqtulu auladakum, ita ma ana kawo ta. Wala taqtulu auladakum min imlaq.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم.
Nahnu narzuqukum. Ƙara gudai, wala taqtulu auladakum khashyata.
ولا تقتلوا أولادكم خشية
Je ka khashyata imlaq.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم.
Nahnu narzuquhum. Ya isa nan wa aka ce kar ka kashe, wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ƴaƴanku. To mi magana mine ne alwaladu? Kullu ma wulida, duk abin da aka haifa shi ake kira walad. Zan tambaye ka, shin abu na cikin ciki kan a haife shi ma ana raba gado da shi? Ba sai an jira an haifai ba sannan sai a lissafa a sallame shi? Haka ne? Ko yana cikin ciki ana kasa da shi? Za a bari sai a haife shi sai a yi lissafi. To da aka ce wala taqtulu auladakum, ashe da ake magana kaka kashe. Dan Allah da ya zo rabon gado da aka ce wala taqtulu auladakum din, su ake ba gado, ya ce yusikumullahu.
يوصيكم الله في أولادكم.
Kaji Allah ya ce yana maku wasiya fi auladikum, a cikin lamarin ƴaƴanku. Walad namiji da mace da ƴaƴa komin yawansu ana kiransu walad. Ina fata an gane. Ashe abin da ake kira walad kullu ma wulida, duk abin da aka haifa sunansa walad. Shi yasa da aka zo lissafin gado aka ce yusikumullahu fi auladikum, ashe ƴaƴa shi ake kira walad. Shi yasa ma ce fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Kenan nan da Allah ce wala taqtulu auladakum, shin kun fahimci wanda Allah ce ka a kashe walad ake magana? Nan ciki ba magana cewa ka ba matarka tsari, ba a faɗi wannan ba fa. Ina fata an gane. Gaba kaɗan akwai abubuwa guda uku waɗanda suke ɗauka hankali da jahilai da masu ilimi, duk wannan magana suke. Sai a ce idan ‘ya'ya 100 ka haihuwa, ai kowa arzikin shi yana hannun Allah. Mun yadda da wannan, yau za mu yi ma abun tsagar rama. Eh, sai ka ji mutum yana cewa to ai ni ko ‘ya'ya nawa na haihuwa, ni ga Allah na dogara. Kuma wallahi tallahi ƙarya yake, ba ga Allah ya dogara ba, ga mutane ya dogara. Ka bari sai matar shi ta haihu, ko kuma a'a an tashi idi ko ya tashi aurar da diya, zaka ga ya je ya sallama mutane. Ah, kai da kace man ka dogara ga Allah, ko ƙarya kake dama? Kawai yaudara ce wannan magana, ya faɗe ta ne tsaba ha'inci ne da san rai, saboda abin da ranci sai ka ce abu ga Allah muka dogara, kuma da ya tashi aure da diya sai ka je zan sallama mutane. Ƙarya yake a shi. Saurara ka ji magana arziki ga baki ɗaya da Allah ya magana, ya ce arzikinka da na ‘ya'yanka da na kowa yana hannun Allah. Ga ayoyi guda uku wanda za mu kawo masu ɗauka hankali, mu maido hankalinmu wurinsu. Ya ce ma wala taqtulu auladakum min imlaq, sai ya ce nahnu narzuqukum, tashi daga nahnu din.
نحن نرزقكم وإياهم.
Sai waccan wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nanu narzuquhum.
نحن نرزقهم وإياكم.
Sai wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم.
Allahu. Kaji Allah ke azurta ku da ƴaƴa da dabbobi da kowa Allah ke azurta shi. Wannan ayoyin kowa da ka sani da jahili da malami da su yake kafa maka hujja. Bari mu yi masu tsagar rama. Allah ke azurtawa, sai ya gaya mana kuma yana ba da riƙon ƙwarya, ku yake ba riƙon ƙwarya. Da kai da matakka da ka haifi ‘ya'ya, sai Allah ce wa alal mauludi lahu rizquhunna.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Allah ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, wannan wanda aka haifan ma ‘ya'ya arzikinsu yana wurin shi, ciyar da su, shayar da su, yi masu sutura. Sai Allah ce wa alal mauludi, yana kan wannan wanda aka yi haihuwa, uban ‘ya'ya kenan. Shine rizquhunna. Me yasa aka kawo hunna da mirin mata ba a ce rizquhum ba? Saboda taghliban lin nisa'i. Idan akwai, saboda ai walad ne, yara ne. To idan akwai mata guda biyar suna riƙe da yara 10, to a jam'i hunna za a kira su, saboda ai yara ne hannunsu. Amma idan akwai namiji biyar babba suna tare da mata 10, to hum za a kira su, za a ba su damirin maza ne saboda taglibi. Ina fata an gane. To shi yasa nan da aka ce wa alal mauludi lahu rizquna, me yasa ba a ce ciyar da su yana hannun Allah ba? Ya baka riƙon ƙwarya ne, akwai riƙon ƙwarya malam. Shi yasa aka ce wa alal mauludi lahu. Saurara ka ji, tun ɗaurin aure liman ya ma wannan bayanin, kawai daƙiƙanci ya hana ka gane. Liman ɗaurin aure da cinta da shanta da tufatarwa da koya addini da ɗakin kwana, ca yana kan Allah ko yana kanka? Ce a ɗauke daga kanka azama Allah, ran nan mu ga in auren zai ɗauru mana. Ga karatu kirikiri.
Liman ya mai ya kasa gane.
Liman fa yayi bayani tun ran nan, amma sai ka gauraye mana wai kace Allahu yarzuqu hawa iyyakum. Mun ji, amma Allah na ba da riƙon ƙwarya.
Gaskiya.
Don asali dalilin da yasa aka baka mata ma kenan, dan an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Sai Allah ya ce maza suke da fawa akan mata bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon da Allah ya ba su. Sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda da kuɗin sadaki da ciyar da su da shayar da su kai kawai ake tambaya. Kai saurara ka ji, yanzu nan sai matarka ta jin yunwa, Allah za ta tambaya ko kai? Yanzu yanzu nan dai muna zannan nan kawai matarka ta jin yunwa, Allah za ta tambaya ko kai? Kuma daga nan in aka je wurin alkali, alkali ma yana da damar da zai kashe auren in ka ki bata abinci. Me zai hana alkalin ya kawo aya ya ce to ai ke mahaukaciya ce, abinci ki ba hannun Allah yake ba?
Baiwa.
In ba ta da lahiya ba fa, mijin nan shi zai kai ta ina? Haka sutura idan lokaci yayi ba a yi sutura sallah ba, dole kai za a tambaya fa. Ga karatu Allah ya ma shi karara. Mun kuna wallahi alkali yana da dama ya kashe auren, kuma iyayen ma in ka ki ba da abinci gaba ɗaya za a taru ana tattaunawa akan ka. In aka ce yau shekara guda baka ba da kwara abinci ba, kuma ba ta da hanyar samu, za a taru kowa ka ga ya kware ma baya. Duk ya aka yi ba su tuno Allah suka ce ta Allah ke ba da ba. A'a, riƙon ƙwarya kai Allah ya ba. Ya ce ma wala tutu sufa amwalakum allati
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها وكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
warzuquhum wa qulu. Dan Allah mu saurari zubin karatun nan. Aka ce wala tutu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, maganan marayu ne ake yi akan dukiyarsu da aka baku ta amana. Sai aka ce warzuquhum fiha, ku azurta su a ciki. Ku aka ba umarni aka ce ku azurta su, shine ku ciyar da su, ku shayar da su, wa kasuhum, ku yi masu sutura a ciki. Ku aka ba abun, Allah ba shi ke azurta. To yanzu ina magana Allah dai an ce warzuquhum, ku azurta su ciki, shine ku ba su ci, ku ba su sha, ku ba su sutura a ciki. Allah ne ya baka riƙon ƙwarya wurin. Mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri. Saboda haka muka ce halak ne, ba wai sai da darura ko a ce ai tana gwanne, tana yawan haihuwa, tana kuni ka, a'a, kawai kai niyyar cewa Dalilin halin da nake ciki da yanayin rayuwata, ban so in je lahira da nauyi na azama kaina wanda Allah zai tambaye min azaba. Don haka bari in haifi gwargwadon abin da zan iya tar. Yanzu abu mai daraja irin ɗa, wanda shi kaɗai Allah ke bada kyauta, wani abu shi za a baka banzantar da shi. Duk ɗan da ba komi cikin jikin shi na ilimi, hanko ne, hoto ne. Ka tuna daraja irin ta ɗafa, duk duniya ba wanda ke bada haihuwa sai Allah, dan ya ma bayani, lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Yahabu.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Saboda haka ya isa. Saboda haka uban ɗiya yana iya maka kurari ya ce ai ni na bashi mata. Yana iya kurari ya ce shi ya baka ɗa. Ya san dare ka bi ka nemo wurin Allah. Haka ne masu raja masu suka dare ka bi ka kashe hitila ka nemo wurin Allah kuma ya baka. To shi kadai ke irin wannan kyauta a duniya, ɗa su kutum a baka shi, wai shine ka bansar da shi ya koma fanko, ya zama ga ɗa yana yawo, sauran tsare kun shi ga wasu a asibiti sun zama likitoci, wasu ga sunan sun zama injiniyoyi, wasu sun zama mahaddata alkur'ani, amma ɗanka bai yi komi ba, kuma baka isa ka jingina makaddara ba, wallahi laihinka ne. Saboda kai ka loda kayan da motsi ma baka iya yi. Ko da wani lokaci kawai kana da ƙananan yara birjit cikin gidanka, saboda waɗannan ƙananan ba su bari ka ba wa ancan manyan tarbiyya, dan in ka nemo duk wanda ya girma kaga ya miƙe tsaye yana iya zuwa ya nemo abun nan jari bola, to wannan kaya hema duniya shi, sai ka yi kuma ta ƙananan.
Subhanallah, an rasa shi.
Ya fita daga lissafi kawai, yana iya nemo makan shi, shikenan kawai sai ka ci gaba da ƙananan. Wannan abun shi kake ta yi har su girma, waɗancan su ci gaba da jawo fitina tun da jahilai ne ba su da ilimi, hawan jini ya kashe ka. Domin idan iyalai suka yi maka yawa, kai ‘ya'ya kwatsa-kwatsa a matsayinka na talaka, to a daidai lokacin kowane tarko aka yi maka, inda an haɗa da abinci sai an kama ka. Su kuma ‘ya'yan a banza za su ci, ko haram ka ciyo ka kawo su sun ci banza fa. Saboda kai dama wajibi ne Allah ce ka ciyar da su, saboda haka ka nemo haram ɗin ka ba su su ci su ƙoshi, lahira a buge ka. Duk tarkon da aka yi maka in dai an hada da abinci, wallahi wannan tarkon sai ya kama ka. Saboda ai gidan Annabi Yaquba ‘ya'ya ne kwatsa-kwatsa aka yi mai tarko da abinci kuma ya zo hannu. Saurara ka ji karatun malam. Mun kuna ba mu tsoron ƙauri. Annabi Yusufa lokacin da yayun shi ɗin nan suka tai da shi wurin kiwo, suka jewa shi rijiya, suka dawo suka ce ya mutu. Da ya je can ya zama minista Misira, su suka je neman abinci, suka je suka tadda shi can. Yake son a kawo mai kanan shi don ya tarko ya riko kanan. Dala da mi yayi masu tarko? Da abinci, saboda ai ya san gidansu gidan yawan iyali ne. Walamma jahazahum bi jahazihim.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Saboda wannan karatun wani darasi ne kwance na suratu Yusuf. Allah ya ce walamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da shi Yusuf, abin da yasa tarihin Yusuf wata sa'a nake yanko shi saboda sauran bayanan baya duk jama'a sun sani. Sai Allah ya ce lokacin da ya shirya masu, shine walamma jahazahum, lokacin da ya shirya masu bi jahazihim da shirin su, kala sai ya ce ma waɗannan yayu nashi, ya ce ituni bi akhillakum min abikum. Kenan sun yi labari har sun gaya mai yana da ƙane, dama kuma bugun cikin sai dan ya san akwai ƙanan yana can, ƙanan shi ne. Sai ya ce ituni bi akhillakum min abikum, ku zo man da to wannan dan uwan naku daga wurin babanku. Me ya goranta masu? Ya ce ala tarawna anni ufil kaila, ba ku ga na cika maku awo ba? Me ya goranta masu da shi? Magana abinci ne, dan ya san gidan yawan 'ya'ya ne. Ya ce wa ana khairul munzilin, kuma ni ne mai cikakken mai masauki, na baku masauki na ƙwarai. Ya ce bari ku sani, fa in lam tatuni bihi.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Har yanzu barazanar da ya yi masu ta ya hana su abinci ne. Ya ce fa in lam tatuni bihi, in ba ku zo man da wannan kanin naku ba, fala kaila lakum, in kuka zo ba zan muku awo ba, shine ba zan ba ku abinci ba. Ya san ba azabar da zai masu ta kai girman wannan. Ya ce wala taqrabuni, kusa da ni ma kar ku zo balle maku awo. Ta yaya?
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Suka ce duk hikimar da za mu yi ma babanmu an so yaron nan za mu yi, kwantar da hankalinka saboda mu samu awon nan. Shine kalu suka ce sanurawidu anhu abahu, za mu neme shi daga wurin baban shi. Ya ce wa ina lafa'iluna, kakkai shakka mu za mu yi wannan abun, ka kwantar da hankalinka. Yaya?
وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا
Sake karantawa. Wa qala li fityatihi ij'alu
وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
bida'atahum Sai Annabi Yusuf ya san gidan nasu, sai ya kafa tarko. Tarkon nan kuma mai baki biyu ne, almin jar ne. Sai wani tarko sai ya ce to yanzu abinda za a yi, ya gaya ma yaran shi, ya ce kuɗinsu waɗanda suka zo suka yi sayayya, ku tattare kuɗin kaf, ku buɗa daga cikin buhun nan, ku sa cikin buhu ɗaya daga cikin buhun nan nan, ku rufe kuɗin ciki. Ya ce dalili shine la'allahum ya'rifuna, in sun je za su ga kuɗin, la'allahum yarji'una. Ya ce na yi haka ne dan su dawo. Dalili biyu zai sa su dawo. Na farko, gidansu ya san gida ne da ba a cin haram. In dai aka ga kuɗin nan, to in an tashi ƙara yin wani awon ba za a ta yi wani wuri ba, nan za a dawo a zo a ba da waɗannan kuɗin kuma a ba da kuɗin wani awon. Dalilin in dai akwai haƙƙi na wasu, to an san ba za su canza wurin awon su ta yi wani wuri ba sai sun dawo sun biya haƙƙin nan. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, tarkon na biyu, idan ma suka fahimci a wannan mai da kuɗin an ba su ne a matsayin sadaka, kyauta aka ba su, to kenan suna iya su je su cinye wannan abincin kuma su rasa kuɗin dawowa. To amma tun da ya haɗa ya ba su wannan kuɗin, in sun fahimci kuɗin nan a matsayin kyauta ne, da sun je ba daɗewa za su dawo. Saboda haka ya yi tarkon da dole da sun dawo. Ina fata an gane. To walamma fatahu.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Walamma fatahu mata'ahum, lokacin da suka buɗe kayan abincin, wajadu bida'atahum, sai suka tadda kayan su, kuɗin su, ruddat ilaihim, an maido masu kuɗin. Suna ganin an maido kuɗin, kalu sai suka ce ya abana, ya babanmu, ma na bigi, ba ma zalunci, ga kuɗin nan, hazihi bida'atuna ruddat ilaina, an maido mana kuɗin nan. To idan yanzu an ba mu kuɗin nan ne a matsayin kyauta, kaga in mun tashi komawa, wa namiru ahlana, za mu yi ma iyalin mu awo. Murnar su ta mice ce? Ta abinci ce, awo ne. Wa nahfazu akhana, kuma za mu kare ɗan uwanmu. Kuma ƙa'idar sarkin yana da wata ƙa'ida, idan ku 10 kuka je, raƙumi 10 za a yi maku lodi. In ku tara ne, raƙumi tara. Bai yiwuwa mutum uku ya je da raƙumi huɗu a loda wannan abincin a ƙa'idar sarkin, saboda ba yana yin abin da neman kuɗi ba, don ya wadata ƙasa ne da abinci, an samu matsala abinci. Sai suka ce to yanzu shi ministan nan idan muka tafi muka je da ƙarin yaro ɗaya, ya zama wa nazdadu kaila ba'ir, mun samu ƙarin kayan raƙumi ɗaya kenan. Zalika kailun yasir. Suka ce baba kaka awo mai sauƙi kenan. Saboda haka da me aka yi masu tarko? To kada mu manta wannan fa gida ne na annabta da ba su cin haram, amma ji ƙalubalen da suka fuskanta. To yanzu ina ga kai matsayinka na talaka, ka loda ma kanka lodi ya sha kanka. Shi yasa a wani lokacin da mutum ya tara iyali fatsa-fatsa, to bai taron ma wani magana halak ko haram kawai. Magana ɗaya biyu kawai, magana abinci ne kawai ke gaban shi. Kuma kadiba duk taka tsantsan wannan gidan annabtai, daga ƙarshe waɗannan 'ya'yan sai da suka je suka yi bara. Don suna zuwa da yunwa ta masu wani mari da bugu, ya zama ba su da ma wadataccen kuɗi. Wasu ya matsatsin kuɗi suka kwasa suka je wurin ministan nan suka faɗi. Falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal aziz masana.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Kaji, falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka isa wurin Yusuf, qalu suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai minista, masana wa ahlana durru, yunwa Sami iyalanmu, mun shiga wani kunci na rashin abinci. Waje ina bi za'atin, mun zo da wasu ‘yan kuɗi muzjatin, amma gaurayayyun kuɗi ne, kuɗi marasa kima. Fa aufi lana alkaila, mu dai roƙonmu da Allah ka cika mana awo, kuma wata saddaq alaina, da Allah ka taimaka mana da sadaka, ka haɗa mana da sadaka. La ilaha illallah. Gidan annabta fa. Har suka ƙara bayani suka ce inna Allah ya jazil mutasaddiqin, Allah yana sa kankawa masu sadaka. To wannan sirrin da ke cikin suratu Yusufa, Allah ce ba mai gane shi sai mai hankali, dan ya ce laqad kana fi qasasihim.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى.
Allah ce laqad kana fi qasasihim, kaga cikin kissar su Yusuf ɗin nan, Allah ce ya kasance akwai ibratun, akwai abun lura, amma ba ga kowa ba, liulil albab, sai ga masu hankula. Yace ma kana hadisan yuftara, wannan ba kirkirarren labari ba ne. Da haka kenan muka ce tanzimun nasar, wato mutum ya haifi abin da zai iya tarbiyyantarwa, ya bashi ilimin addini da na zamani wanda za su dire da ƙawahuwansu, wannan abun halak ne a musulunci. Abin da muke bin ka ayar da ta ce haram ne, dalilin rishin ayar ya zama halak. Saboda haka mun kuna ba mu koron tsauri. A nan za mu dakata domin akwai masu karatu da yawa. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah. Akwai tambayoyi ko? Wa astaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin. To sai tambaya. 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 To sai tambaya.